Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da kuma mita 21 ko a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke farin cikin kasancewa da ku da kuma fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku je nan gaba a yau ne ake sa ran Firaministan Birtaniya zai tabbatar da tsawaita wa'adin dokar kullen yaƙi da cutar corona zuwa watan gobe. Shugabannin ƙungiyar tsaro ta NATO na ganawa domin tattauna batutuwan da suka shafi mambobinta, ciki kuwa har da katsalandan ɗin Rasha da kuma barazanar China. A Najeriya kuwa, kwanaki kaɗan bayan 'yan bindiga sun sace ɗaliban kwalejin fasaha ta Nuhu Bamalli da ke garin Zaria, sun sake koma garin tare da sace iyalai har cikin gida.
Mu kaɗai muka san halin da muke ciki a yanzu. Akalla akwai 'yan mata kusan biyu da suke hannunsu da matan aure guda ɗaya, sannan akwai samari guda uku a hannunsu. Ai ka san akwai tashin hankali a al'amarin.
Shin kuma ko waɗanne irin ƙalubale ne ke gaban sabon Firaministan Isra'ila Naftali Bennett na gwamnatin Gambiza?
Kalubalen da zai fuskanta shi Bennett shine wannan gamin gambiza din da aka hada wanda ime da shi prime minister, akwai bambance-bambance masu na siyasa. Wannan gamin gambizar ba dole ya ba shi dama ya aiwatar da abubuwan da yake buƙatar aiwatarwa.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, amma bari mu fara da labaran duniya. Shugabannin ƙungiyar tsaro ta NATO na yin wani taro a Brussels ƙarƙashin gayyatar babban magatakardar ƙungiyar Jens Stoltenberg, a wani mataki mai cike da tarihi tun bayan kafuwar ta shekaru 72 da suka gabata. Da yake magana da kafar yaɗa labaran Canada, Mr. Stoltenberg ɗin ya ce wato ya bayyana dalilin kiran wannan taro a yau.
We live in a pivotal time, meaning that we have more global competition.
Ya ce muna wani lokaci da lamura ba sa daidaita, hakan na nufin muna da abokan gasa a duniya. A ɓangare guda kuma ga matsalar tsaro, ga katsalandan ɗin Rasha, ga kuma kutsen intanet, ga kuma matsalolin China da kuma ta'addanci a duniya. Muna buƙatar tattaunawa kan waɗannan batutuwa. Har wa yau kuma ƙawancen na ƙoƙarin gyara dangantakar da ta yi tsami tsakaninsu da Amurka a shekaru 4 da suka gabata. Sani dai shugaba Joe Biden na Amurka ya isa birnin na Brussels tun a jiya Lahadi. Ana kuma sa ran zai jaddada manufar gwamnatinsa a ƙungiyar da batun tattalin arziki da kuma barazanar wato sojin Rasha. Karuwar halayyar China na daga cikin manyan batutuwan da aka tattauna a taron manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki wato G7 wanda ke gudana a kudancin Ingila, inda shugaba Joe Biden na Amurka ke ziyarar aiki a yankin na Turai. Shugabannin ƙasashen duniya masu arzikin dai za su amince su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin magance ƙalubalen da Rashar ke wato China ke janyowa. An dai kammala taron kolin cike da manyan alkawuran da suka hada da magance annobar cutar corona da sauyin yanayi, sai dai kuma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ana buƙatar ƙara ƙaimi a ayyukan agaji, ciki kuwa har da ƙara tallafin rigakafin cutar corona. Nan gaba ne kuma ake sa ran Firaministan Birtaniya Boris Johnson zai tabbatar da tsawaita wa'adin ƙarshe na sassauta dokar kulle ta yaƙi da cutar corona wadda aka sanya a Ingila, wadda kuma za ta ƙare a ranar 21 ga wannan watan. A daren jiya ne dai manyan ministocin gwamnatin Birtaniya suka gana da Mr. Johnson, sun kuma amince da ƙara wa'adin makonni 4 kan wanda aka sanya tun da farko. Wannan dai na nufin za a ci gaba da kulle gidajen shaƙatawa kuma za a buƙaci mutane su ci gaba da aiki daga gida. Gaba a cikin wannan watan ne kuma Majalisar Dokokin Birtaniyar za ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da wannan doka. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Nicaragua na tsare da manyan abokan hamayyar shugaba Daniel Ortega, ciki kuwa har da tsohon ɗan gwagwarmayan nan wanda ya kalubalanci mulkin wato malaka'un da yake yi, wato Anastasio Somoza, a shekarar 2017.
The latest detainees include several prominent dissidents of the Sandinista National Liberation Front.
Wakilar BBC ta ce kamun na baya-bayan nan ya haɗa da mambobin ƙungiyar 'yantar da kabilar Sandinista da sojin juyan juya hali da suka karɓi mulki a shekarar 1979, cikin su kuwa har da ministar lafiya Dora Tellez da tsohon janar ɗin soji Hugo Terres. 'Yan sanda kuma sun ce mutanen da ake tsare da su ɗin 'yan jam'iyyar UNAMOS ne, na wanda kuma suka shirya wa ƙasar, ake cewa sun shirya ƙasar maƙarƙashiya ta hanyar sanya ƙasashen ƙetare cikin lamarinta.
Cikin mako ɗaya dai gwamnatin shugaba Ortega ta kama 'yan adawa 12, ciki kuwa har da 'yan takarar shugaban ƙasa huɗu na zaɓen watan Nuwamba da ke tafi. Kafar yada labaran Myanmar ta zargi mayaƙan wata ƙungiyar kabilu da laifin kisan ma'aikatan kamfanin gine-gine a yammacin ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Karen National Defense Organization ita ce ta sace mutanen da ke aiki a wata gada da ke kusa da iyakar ƙasar da Thailand. Jaridar gwamnatin Myanmar dai ta wallafa wasu hotuna da ta ce gawar ma'aikatan ce. Cikin waɗanda suka tsere daga hannun maharan kuwa akwai wasu mata da ƙananan yara. Ƙungiyar KNDO dai na daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wadda ke da adawa da juyin mulkin da sojojin Myanmar suka yi a watan Fabrairu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yau ce dai ranar ba da gudunmawar jini ta duniya, shin kowane lokaci ne kuma ya kamata jama'a su bayar da wannan gudunmawa ta jinin?
Ba da jini kam abin da WHO suka ce a ringa yi, abin da kuma ya dace shi na ce mutane da kansu, ba wai an matsa musu ba, ba sai an biya musu kuɗi ba, su zo kamar za su zo su taimakawa mutane ne. Sun shigo hakan nan sai a gwada jinin su a ganyen da lafiyan jinin yake.
To gaba a cikin shirin muna ɗauke da ƙarin bayani, amma yanzu bari mu faro rahotannin namu daga birnin Brussels na Belgium, inda shugaban Amurka Joe Biden ke ziyara aiki a birnin domin halartar wani taron, wato taron shugabannin ƙungiyar tsaro ta NATO da na tarayyar Turai. Tattaunawar za a yi a yau da tare da shugabannin mambobi ƙasashe 28 zai baiwa Amurka damar komawa aikinta na jagorantar ƙungiyar, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Sani Aliyu ya haɗa mana.
Ana sa ran shugaban NATO za su ba Mr. Biden wani kwakwaran saƙon da suke son ya tafi da shi zuwa birnin Geneva a ranar Laraba, inda zai tattauna da shugaban Rasha Vladimir Putin. Yayin da yake tsokaci kan taron koli na ƙungiyar G7 ta ƙasashe mafi ƙarfin tattalin arziki wanda aka kammala a Carbis Bay na kudancin Ingila, Mr. Biden ya ce abin alfahari ne ganin yadda ƙasashen ƙungiyar suka haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri guda domin cimma matsaya kan batutuwan da ke damun al'ummomin duniya. Ya kuma bayyana jin daɗinsa kan yadda Amurka ta koma taka rawar da aka santa tana takawa a shekarun baya, wato gabanin mulkin tsohon shugaba Donald Trump kenan, inda a yanzu take mu'amala sau da kafa da sauran ƙasashen duniya a fannin diplomasiya. To sai dai akwai jan aiki a gaban Mr. Biden. Na farko shine dangantakar Amurka da Rasha, na biyu kuma yadda Amurkar za ta iya tunkarar barazanar da China ke yi mata da ma sauran ƙasashen yammacin Turai a fagen tattalin arziki da diplomasiyyar duniya.
Rahoton da Sani Aliyu ya haɗa mana kenan. To idan shirin namu ya nufi Najeriya, al'ummar wasu yankunan Zaria cikin jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar sun ce sun shiga fargaba da ɗimauta tun bayan harin da 'yan fashin daji suka kai a ƙarshen mako, wanda ya sanadin sace akalla mutum takwas. Shaidu dai sun ce maharan ɗauke da bindigogi ne suka shiga wato sabuwar unguwar Ƙofar Gayan, inda suka kutsa cikin gidaje suka yi awon gaba da iyalai, ciki kuwa har da 'yan mata da samari. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da 'yan bindigar suka sace ɗalibai da malamai a kwalejin fasaha ta Nuhu Bamalli Polytechnic da ke garin Nazariya. Ga rahoton Zaharaddin Lawal.
Mutanen yankin sabuwar Ƙofar Gayan da ke birnin Zaria sun bayyana cewa suna cikin halin firgici da ɗimauta sakamakon farmakin da masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa suka kai musu a ƙarshen mako, lamarin da ya sanadiyar sace mutane da dama. Daga cikin waɗanda 'yan fashin suka sace har da wani magidanci da iyalansa waɗanda har yanzu suna hannun 'yan bindigar. Sun yi masa dukan tsiya, abin da ya sa suka bashi jina-jina a dokar daji. Yanzu haka yana kwance cikin mawuyacin hali, ga abin da wani ɗan uwansa ya shaida min.
Mu kaɗai muka san halin da muke ciki a yanzu, ba za mu iya faɗin ainihin abin da ke tare da mu. Mu kaɗai muka san halin da muke ciki kawai, saboda a ce maka a cikin gida akalla akwai 'yan mata kamar guda kusan biyu da suke hannunsu da matan aure guda ɗaya, sannan akwai samari guda biyu a guda uku a hannunsu cikin gida ɗaya. Ai ka san akwai tashin hankali a al'amarin. To kaga shi mai gidan ya kuɓuta da matan shi guda ɗaya, a yanzu shida suna hannunsu.
Shi ya aka iya kuɓuta da matar tasa?
Shi ne ya fara sarewa a tafiya, saboda sun yi tafiya mai nisa da su, inda in ka auna daga kofan Gayan an taka a ƙasa ga duka, suna tafi suna dukan su ne har ya shirye ya faɗi yanda ba za su ka fahimci ba zai iya tafiya ba, sai suka bar shi a cikin jeji, suka kora sauran suna ci gaba da tafiya da su, suna tafiya da su. Matan da aka ɗan raɗi wani ƙauye, Allah ya bata sa'a ita ma ta zame daga cikin su, ta shige wani ƙauye, ta gudu wani gida, ta samu mafaka. Sai ta ce musu ko mijinta yana nan a cikin daji. Kai aka shiga sanar da mutanen eriyan ƙauye ƙauyaku, nan da nan aka bazu a daji wajen nemo shi. Aka zo da shi akan mashin a ɗinki, shine muka ɗauko shi muka wuce da shi asibiti.
Shi kuwa wannan mutumin da ya kubuce bayan an ɗauko shi daga cikin gidansa a yankin na Sabuwar Ƙofar Gayan ya ce wannan ba shine karan farko da 'yan bindigar ke shiga unguwar ba.
Tsakani da Allah, wannan shine karo na biyu da aka zo aka yi garkuwa da mutane wata.
Muna ƙara jaddadawa mutane da ƙarfafa musu gwiwa na cewa in Allah ya yarda, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna da kuma sauran jami'an tsaro suna nan suna iya ƙoƙarin su domin su tabbatar da cewa an zauna lafiya kuma an daƙile wannan matsaloli na tsaro da suke damu.
Dan uwan mutumin da aka sacewa mutum shida daga cikin mutum takwas ɗin ya ce tsakanin ƙauyukan Gwada da Ɗinki da kuma unguwar Sarkin Noma cikin ƙaramar hukumar Igabi suka samu ɗan uwansu cikin wani mummunan yanayi. Lamarin tsaro a yankin na Zaria na ci gaba da ta'azzara, ko a ranar Juma'a da ta gabata ma sai da masu garkuwa da mutanen suka saci ɗalibai da malamai a kwalejin fasaha ta Nuhu Bamalli Polytechnic. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. A duk shekara dubun da bata 'yan ƙasar Habasha suke niƙar gari domin yin tafiyar kilomita 2,000 daga mahaifarsu zuwa ƙasar Saudiya. Wannan dai wani yunƙuri ne da ke kai su ga ƙetare tsaunuka da hamada da tekun Maliya, kai har da fagen yaƙi. Ga wannan labarin na Mustapha Jamal wanda ya fito daga arewacin Shewa ta ƙasar Habasha, kuma Fauziya Kabir Tukurce ta fassara shi.
Ba za mu samu wani ci gaban rayuwa ba duk irin ƙoƙarin da za mu yi. Don haka ƙasar Saudiya ta zame mana wani garin daɗi mai cike da damammaki.
Mustapha Jamal ya so gujewa wahalar rayuwa a garinsu Shewa cikin ƙasar Habasha. Ba tare da wani kyakkyawan tsari ba, da 'yan kuɗinsa ƙalilan sai ya kama hanyar zuwa Saudiya. Kamar 'yanci rani da dama da ke tafiya ba bisa ƙa'ida ba, Mustapha ya bi doguwar hanyar fatake ta cinikin bayi mai nisan kilomita 2,000. Da shigarsu Jibuti sun yi tattaki ta cikin hamadar Sahara kafin su tsallaka tekun Maliya zuwa ƙasar Yemen, wadda yaƙi ya ɗaiɗaita, sannan suka yi gaba har cikin Saudiya. Matsin rayuwa ya sa matasan ƙasar Habasha da dama ke kwaɗayin jefa kansu cikin wannan tafiya mai hatsari.
Muna fatan tafiya da 'yan
Kuɗi kalilan mu samu masu yawa don inganta rayuwarmu. Yanayin yadda abubuwa suka kasance kenan a ƙasarmu.
Tafiya ce mai azabtarwa, inda zafin rana a wasu lokuta yakan haura maki 50 a mizani. Akan sha baƙar wahala saboda yunwa da ƙishirwa. 'Yanci rani da yawa ba sa kai labari. Daga gabar tekun Jibuti zuwa Yemen, tafiya ce ta tsawon sa'a 8 ana tsallaka teku a cikin jiragen kwale-kwalen da aka makare su da mutane. A duk shekara, ɗaruruwan 'yanci rani ne ke nutsewa a cikin ruwa. Mustapha ya ce rikicin ƙabilanci tsakanin 'yan Oromo da 'yan Tigiranya baya nisa da yankunan gabar teku.
Fada ya taɓa barkewa a gaban teku, 'yan kabilar Tigiranya suka daɓa mini wuƙa a cinya, har yanzu taban yana nan sare a jikina.
Ba kuma shi kenan ba. Mustapha ya ce da zarar 'yanci rani sun shiga Yemen za a fara auka musu da sata, a kama su, a tsare, a yi ta azabtar da su har sai sun biya kuɗin fansa.
Sun yi min mugun duka, sun tilasta min na aika wa iyalina su turo da ƙarin kuɗi don na fanshi kaina. Daga bisani an sake ni inda na ci gaba da tafiya.
Mustapha ya yi ƙoƙari da ƙyar ya kai iyakar Saudiya. Sai dai yayin artabu da dakarun tsaro an harbe shi a ƙafa. Ya ce ba shi da masaniya game da irin haɗuran da zai iya fuskanta a wannan haramtacciyar tafiya. Bayan wata 6 a Yemen, an iza ƙeyar Mustapha inda ya koma gida. Shekararsa ɗaya kenan da komawa gida Habasha. Rayuwarsa ta canza har abada. Mustapha yanzu yana shafe mafi yawan lokacinsa yana bara a gari.
Alhamdulillahi, na gode Allah da ya tsirar da ni har na dawo da raina, saboda wasu da yawa sun mutu a lokacin wannan tafiya. Tun da na dawo, ina ta faɗa wa mutane cewa wallahi ku raba kanku da wannan tafiya.
Laushin da tafiya Saudiya ta sa ya yi, a yanzu Mustapha na yaɗa wani saƙo ga sauran mutanen da ke da niyya irin tasa a baya. Sai dai rufewar da idonsu ya yi wajen neman kyakkyawar rayuwa ya sa mutane ƙalilan ne ke jin shawararsa, in ji Mustapha.
Labarin Mustapha Jamal kenan wanda aka naɗa a watan Afrilu da ya gabata.
To Firaministan wato Isra'ila Benjamin Netanyahu ya rasa mulkinsa na shekaru 12 bayan majalisar dokokin ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da wata sabuwar gwamnatin gamin Gambiza. A rantsar da Naftali Bennett mai tsananin ra'ayin kishin ƙasa a matsayin firaminista domin jagorantar abin da suka kira gwamnatin canji. Zai jagoranci gwamnatin Gambiza da ba taɓa ganin irin ta ba da wani ɗan ƙaramin rinjaye na wato kujera guda. Mr. Bennett ɗin zai shugabanci ƙasar ne har zuwa Satumbar 2023, sannan kuma ya miƙa mulki a hannun Yair Lapid na jagoran jam'iyyar Yesh Atid mai matsakaicin ra'ayi domin jagorantar Isra'ila shi ma na shekaru 2 kamar yadda aka cimma a yarjejeniya. To ko wane ne Naftali Bennett, sabon firaministan na Isra'ila? Tambayar da Muktari Adamu Bawa ya fara yi wa Muhammad Kaddam Siddiq Isa, mai sharhi kan harkokin Gabas ta Tsakiya.
Naftali Bennett an haife shi a yankin da a yanzu ake kira Isra'ila, amma iyayensa sun yi hijira ne daga Amurka, daga birnin San Francisco, amma dama Yahudawa ne suka koma ƙasar Isra'ila, kuma aka haife shi shekararsa 49. Kuma ya fara harkar siyasa ne gadan-gadan a wajejen shekarar 2013, kuma nan da nan ya yi suna a matsayin wani mutum mai tsatsauran ra'ayi na Yahudanci wanda ake ganin ya mafi Benjamin Netanyahu, domin shi yana ta ƙara faɗa cewa Isra'ila ta yadda ƙirƙiro wata ƙasa wa ita Falasɗinu kamar ta yi wa kanta kisan gilla ne. Sannan kuma yana magana cewa lalle in ya zama Prime Minister zai ci gaba da mamayar yankunan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware da tunanin cewa za a ƙirƙiro ƙasar Falasɗinu. Mutum ne wanda yake ane masa kallon kamar mai bin addinin Yahudanci na tsohon alkawari, amma mai siffa ta zamani, kuma ƙwararre ne a harkar ilimi na kwamfuta, kuma mutum ne wanda yake, kamar yadda muka bayyana, mai tsatsauran ra'ayi sosai, musamman akan su Larabawan Falasɗinu.
Shin me wani al'amari yake nufi ga siyasar Isra'ila?
Abu ne wanda aka saba a koyaushe cewa a Isra'ila dama a koyaushe ana samun ƙawance ne tsakanin jam'iyyu a majalisa domin a ƙarshe su fitar da prime minister. To amma wannan karan abin ya sha bamban da na da sosai, in aka yi la'akari da na farko dai yawan irin taron dangin da aka yi wa ita jam'iyyar Likud da Benjamin Netanyahu, da kuma irin bambancin ra'ayin da ke tsakanin jam'iyyun da suka taru suka haɗa kai suka manta da bambance-bambancensu na abin da ya shafi tsatsauran ra'ayi da masu sassauƙan ra'ayi da matsakaita da makamantansu, har ma da jam'iyyar Larabawa a karan farko a tarihin Isra'ila ta shiga cikin wannan gamin gambiza domin su ga cewa lalle sun haɗa ƙarfi da ƙarfe sun ga bayan Benjamin Netanyahu a matsayin Prime Minister a ƙasar Isra'ila.
Amma me zaka ce game da ita kanta gwamnatin Naftali Bennett ta gaman gambiza?
To ko da yake mutum ne mai tsatsauran ra'ayi da ake ganin ya fi Benjamin Netanyahu ma tsatsauran ra'ayi. To amma ƙalubalen da zai fuskanta shi Bennett shine a wannan gamin gambiza ɗin da aka haɗa wanda ime da shi prime minister, akwai bambance-bambance masu na siyasa masu girma tsakaninsu. Saboda haka wannan gamin gambizar ba dole ya ba shi dama ya aiwatar da abubuwan da yake buƙatar aiwatarwa waɗanda suka fi na Benjamin Netanyahu a tsauranci ba. Saboda haka zai iya kasancewa duk da yana da tsatsauran ra'ayi da ake gani fiye da na Benjamin Netanyahu, to amma ba dole ya iya aiwatar da su ba kamar yadda shi Benjamin Netanyahu ya samu daman aiwatar da su a aikace, saboda bambance-bambance na siyasa da ke tsakanin wannan gamin gambiza da aka hada, wanda kuma ƙarƙashinsa duk wasu manyan matakai da manufofi na gwamnati, musamman abin da ya shafi a siyasar Isra'ila da abin da ya shafi harkar Falasɗinawa, abu ne wanda yake buƙatar haɗin gwiwa tsakaninsu ga baki ɗaya, musamman ma kuma a wannan lokacin akwai Larabawa a cikin majalisar wanda suka taka rawa wajen tabbatar da shi a matsayin prime minister.
Muhammad Kaddam Siddiq Isa kenan, mai sharhi kan harkokin Gabas ta Tsakiya. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 10 a birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila. 7 kenan saura minti 10 a Abujar Najeriya. Wannan shiri yana zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC.
Cewa farkon shirin da kun ji cewa ana sa ran Prime Minister wato Birtaniya Boris Johnson zai sanar da wa'adin dokar kulle da aka sanya ta annobar corona, inda za a tsawaita ta zuwa watan gobe. To madalla, yau ce ranar bada gudunmawar jini ta duniya, inda Hukumar Lafiya ta Duniya ta ware ta domin wayar da kan al'umma kan buƙatar samar da jini da kuma nusar da gwamnatoci muhimmancin adana jinin. Likitoci dai na shawartar jama'a da su riƙa bada jini domin samun lafiya baya ga ceton rayuwar al'umma. Shin ko kuma yaushe ne kamata jama'ar su bayar da wannan jini? Usman Minjibir ya samo mana wannan amsa da ma ƙarin wasu a wannan rahoto da ya haɗa mana.
A nan ina cibiyar ba da jini ta ƙasa da ke nan Abuja, kuma gashi abin da nake gani mutane ne haka suke ɗan shigowa ɗaya bayan ɗaya suna ƙoƙarin ba da jini. Ni ma dai ina son in ba da jinin, amma bari in fara zuwa in tattauna da Dr. Zubairu wanda zai fara gamsar da ni dalilin da yasa zan iya ba da jini na.
Sunana Dr. Zubairu Eneyejima, ni ne Director Blood Services, National Blood Transfusion Service. Ba da jini kam abin da WHO suka ce a ringa yi, abin da kuma ya dace da ban jinin nan shine a ce mutane da kansu, ba wai an matsa musu ba, ba sai an biya musu kuɗi ba, su zo kamar za su zo su taimakawa mutane ne. Sun shigo hakan nan sai a gwada jinin su a ganyen da lafiyan jinin yake tukuna.
Da farko ma sai an ga mutum yana da wadataccen jinin da zai bayar sannan.
Dole dole sai mun gwada duk wayannan abubuwan, mu gan nawa ne abun nan HB ɗinsa, akwai abun da muke kiran HB, mu gan nawa ne abun nan ɗinsa, lafiyayensu ma, BP ɗinsu, blood pressure ɗinsu, lafiyan jininsa dole mu gani. In ba wayannan ba yanda za a ce an ba da jini.
To misali kamar yaya yawan jinin da kuke ɗiba, volume na jinin da kuke ɗiba?
Eh, ka san an zo mun duba in PCV ɗinsa ko kuma HB ɗinsa in ya kai abin da muke so, kamar yanzu a ce HB ɗin ya kai 12.5.
Yawan jini ke.
Yawan jini ko kuma 13, muna iya mu diba. Idan aka samu wannan jinin ana ɗiba 445 mils kawai muke ɗiba daga hannun mutum.
Kamar kaso nawa kenan a cikin yawan jinin?
Ina duk jinin da yake jikin mutum yana kaiwa 7 liters, to 45 mils ba wani abu bane.
To yanzu gashi na shigo inda za a gwada jini na a ga ko ina da isasshen jinin da zan bayar. Shi kuma wannan to sai an ɗan tsikar jinin ya fito. Wannan hannun hagu ke so, to shi kenan gashi nan. To an ɗan tsikare ni na ji ta, amma dai ba wai wata wannan bace.
Kana da isasshen jinin, kana da 15 da 2.
To masha Allah. Daga nawa ya kamata dama a bayar?
12 da 5. In kana da 12 da 5 za ka iya bada daga ciki.
Eh, ni kuma ina da 12 da 15 ma.
15 da 2.
Ina da isasshen da zan bayar.
Wallahi da yawa ma.
To masha Allah. To mun gode Allah akwai jini. Duk dai irin wannan dama gudun kada ka zuba da jini ne kuma ka kwanta kai ma. Wato kada a yi haihuwar guzuma ɗa kwance uwa kwance. Suna shigo ɗakin ba da jini, gashi an kawo mani maltina da biskit da ruwa. Gashi ina an ban wata yabbal ina latsawa a lokacin da wadda za ta ja jinin kuma take duba jijiyoyin hannu. Gashi nan an gama, leda ta cika tsirtsir, ikon Allah ashe akwai wannan jinin a jikina. So Dr. Zubairu, so kamar misali mutum zai so ya ji, ah, ina son in bada jini, menene amfanin bada jinin nan?
Ka san wanda aka ɗauka jini daga jikinsa, akwai abun nan, akwai signal wanda jikin ma zai ba kanta cewa kai akwai dan abun nan raguwa kaɗan. Sai a gani sai yanda Allah ya yi abun da sai a ga abun ya zo da yawa ma, fresh mai kyau wanda zai ba mutum ma ƙarfin jiki.
Zuwa wani lokaci ne mutum ya kamata ya riƙa bada jininsa, kamar how often?
Yes, ba da jini namiji yakan iya ba da jini kowane wata 3, so 4 a shekara, za ka samu lafiyanka. Mace kuma don irin abin da Allah da kamar Allah ya kasance su suna iya bada jini so 3 kowane wata 4, dan ladan da suke gana, ladan da suke ganin shi yasa nasu ya dan ragu. Kana iya bada jini.
To misali wani zai ce in ya zo ya bada jinin nan me za a yi da shi, me kuke da wannan jinin idan kuka tara?
Na'am, ka san akwai da yawanci da abubuwan da za a cire daga ciki wanda yana amfani, ana yin magunguna da su, akwai abu nan components.
Ta a cibiyar tattara jini ta Najeriya da ke Abuja, Najeriya, a rahoton Usman Minjibir. To Usman, ba dai ku kaɗai ne kuke ba da gudunmawar jinin ba, domin mata ma ba a bar su a baya ba. Ga kuma wata matashiya daga Jamhuriyar Nijar.
Insha Allahu a yau za mu taimu ba da jini, yau rana ta ba da jini ta duniya. Zan ta yi in ba da jini na domin in taimaki al'umma waɗanda suke kwance a gadon asibiti ba su da lafiya. Wannan ba shi ba ne karo na farko da na ba da jini. Na saba badawa dama, ba wai sai lokacin ranar ba da jini ba ta duniya.
To wannan dai na tafiya a cikin shirinmu na hantsi, za kuma ku iya kama mu akan mita 21 da mita 25 da kuma mita 31. Sai kuma labaran wasanni ga Muhammad Abdu Mamman Skifa.